Allah.
Sauke musu ɗansu.
Aminiya ta.
Sauke musu ɗansu. Sai wani mammakale shi kike yi, ba za ki sauke shi ba kenan?
Mai fura?
Na'am.
Yayi ka zama haka kin canja.
Dole ce ta kawo haka.
A'a, haba aminiya ta. Ko don saboda dangantaka da nike tsakanina da ke, wallahi ko da ya same ni ki rufa mu. Menene a ciki? Me a idon ba ruwa ba?
Haka ne.
In abun yanka ne tunda yake gobe suna.
Ba shi ya kawo mu ba. Makomar ɗa a gurinta shine na ya kawo mu kawai. Abin da ya riga ya fito daga bakin sai ya riga ya faɗa. Shi ya sa mahaifinta ya turo ni ya ce in zo in jaddada miki cewa abin da yaron nan ya riga ya faɗa to za ku gurfana a gaban kotu.
Allah ya sauke.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Ehe. Fana.
Ba za a yi haka ba. Ba za a yi haka ba, ɗana mu ne. Akwai haƙuri don Allah, ki haƙuri. Allah ya huci zuciyarki, kin ji?
Ai dangantaka ce ta kawo haka. Da babu dangantaka shi in aka ce ya fara ba zai so mai yin wannan ɗanyen hakuncin ba.
To yi To yi haƙuri.
Ba zai taɓa farawa ba. A to.
Yi haƙuri. Na ga kin hau.
Dole.
Haba, haba mai fura.
Ai matsalar da ta riga ta faru mahaifinta cewa ya ni ne ruwa ni ne tsaki a aurenta. Shi yasa duk ya tura mun komai laifin yake ganin yake danganta ni da shi. To kuma laifi ba nawa ba ne.
Yi haƙuri.
Yawwa.
Yi haƙuri kaina ƙasa.
Shikenan.
Eh.
Ina sauraron ki.
Haba wa gani nan zuwa. Haba. Ku gaida gida. A wata sabuwa. Eh?
To Asabe, kin ji dai iyakacin iya mu abin da yake tafa da mu. Idan kuma har kin yi na'am da wannan maganar, to shikenan kowa sai ya fito a kashe boss a yi auren nan, kowa ya huta, asiri a rufe an kama uwar amarya da ango. Idan kuma baki na'am ba, shikenan to sai a je a tara a gaba. Dama ni banda abin an zaga an sa na tsakiya shi ubana ke kuma ƙawata, ina ni ina haɗa aure. Lala lala, ba ma mu haɗa hanya da wannan harkar ba. Ta yi gabas na kuma yammacin ƙasa, gabas da gari. A to ni gaskiya in dai har kin yi na'am to shikenan asiri a rufe an kama uwa amarya da ango. Ko ya kace Baba Shehu? To shine mu abin da ya tara ma wannan gurin, ba wai wani abu ba, ba wai dogon numfashi muka tsaya ja ba.
Haɗa waya. To ai kai wannan abin da kai ba abin da za mu ce sai dai mu yi godiya ko kuma mu gode maka. Duk wanda ya ce ka yi aure ko ya haɗa maka aure ai babban masoyinka ne. Kab anguwan nan na gano cewa ba ni da masoyi bayan kai da ka kawo min mijin da zan aura. So da haka kawai abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya sanya alkhairi a cikin ya tabbata.
Wallahi rayuwar ce ai susar jaki yi min ma ba kamar ma ba zan maka ba, ke ma na ƙaru da ke abubuwa da dama. Baba Shehu, me zaka ce? Ni dai bari in baku guri dai a taƙaice.
A zaman ki dada.
Abun kan je ji kunya.
Ba sai ka abin nan ba. Asabe. Kin gani nan? Ba wasa ne ya kani wurin ki ba. Fi sabilillahi ni da ganin ki na jikin kwanta mun a zuciya na ji kawai abin da in zo in tankare ki in har kin amince dan takaitaccen lokaci a ɗaura mana aure kawai mu je mu zama mu. Ni ina ga tunda ina da hulɗi na ina da rufin asiri na daidai gwargwado ba wani abun nan ko ba gaskiya ba. Kuma ni hangenki da na yi na tabbatar kina da zurfin tunani. Dole kina da zurfin tunani. Dole ki tunani kyakkyawa wanda ni zan iya morar al'amarin nan ko ba gaskiya ba.
Cib da cib mai ido ɗaya ya leƙa shantu.
Wallahi kuwa.
Wallahi tallahi ce ido na ɗaya shantun ma ƙofarsa ɗaya.
Shi yasa na ce to bari in zo in same ki kawai mu yanke zancen aure. In kin amince shikenan. Wallahi.
Shikenan. To ni dai gaskiya ni iyakacin abin da zan ce ba.
Wallahi. Ni zurfin tunanin nan zurfin nan naki wallahi.
To, Shehu,
Eh?
kana ji na sosai?
Eh.
In za ka iya zama da iyalinka, iyayenka, ka san zaman da za ka yi da su, ka ba su girmansu, ku zauna lafiya. Ka gane?
To ya kaka, duk saboda zan yi aure ake wannan maganar?
Na?
Dan zan yi aure ake wannan maganar?
To, ko za ka yi aure ko ba za ka yi aure ba, ni dai na gaya maka. A zauna lafiya, in ba haka ba ko to.
In ba ka ba to me?
Eh, haka.
To haka.
Eh.
To kaka, haka.
Au, hakan.
Amma babu yanda za a yi a dinga kakaba mun wayannan mutanen a ce wani shine wani shine ubana.
Ah, ina kaka.
Gani.
Shehu, abin da kake gudu da duniya ta sani.
Ba kana gudun a ce Wada ne ubanka ba? To tun kana cikin tsumma duniya ta riga ta san Wada ne ubanka. Kuma ko ka ƙi ko ka so ba ka da kamata. Ba za ka canja ni ba dai. Ni inda kake ƙi ni ne ubanka. Kuma bari in gaya ma Shehu, aihuwarka bai amfana kuma banda baƙin ciki da takaici. Ni dai na haife ka ba zan ma mugun baki ba. Allah ya shirye ka, Allah ya shirye ka.
Wallahi aure kuma dole in yi shi. In ko ne yo shi aka yi mata ko kallon banza mutum ya mata daga ƙasa ya ɗaga kansa sama, tunda ba zai iya miƙa ya ɗaga kansa ya abin nan ba, zan sa ma mugun duka. Idan ba yan daba zan gayyato su ma mugun duka ba, Allah ya tsayin albarka.
To ni abin da zan gaya maka Shehu, ba hana ka auren nan ba, amma ka ja mata kunne, hanyar akuya daban, hanyar kare daban. Yawwa. Ba uwar gidata, wa'annan iyayena ne fa, ki ba su girma, ku kuma ga naku girman, ku zauna lafiya. Aure kuma Allah ya kawo ta, a huta ma waje ɗaya, in ba haka ba kuwa. Ba a sakewa tuwo suna. Shi
A kai kin yi wantuwa ga teba.
Sunan shi dai tuwo.
Ga tuwon dawa, ga tuwon masara.
To dai iyayenka iyayenka ne.
Shi ne dai na gani.
Duk ran da kuma haɗuwa da kai a waje kace wai kai ne ubana sai na
Zai manyan gari an buga da ku an bar ku, an ga ta safa an ga ta rana. To amarya sai a gafarce mu. Kar ki ga mun bata lokaci ko mun makara ba mu kawo miki angon naki da wuri ba. Mutum ne shi na mutane. Ina ka je al'umma, ina za ka people. Ko ba haka ba? To ni dai ba wani abu zan faɗa ba a wannan tashar da aka zo. Duk abin da zan faɗa bai wuce in ce a zauna lafiya ba, a ji a ƙiji, a kuma gani a kau da idanu. Kuma a manta da magana ƙawaye, ko ba haka ba? Malam Shehu, a kau da magana ƙawaye, yar uwa, ɗin tsirku, tsugudidi, babu abin da ya shafe ki a ƙwace miki miji abu ne mai sauƙi wanda ya fi komai sauƙi a wannan lokacin. Wallahi abu ne mai sauƙi. To saboda haka dan Allah dan Annabi sai a tattara, sai a zubar, sai a ɗebo abubuwa na gari sai a tara a cikin zuciya. Saboda shi wanda ya ce zo mu zauna ya ce zo mu saba. To in an bata ma sai a yi haƙuri. Me za ki ce, ‘yar hau?
To, duk abin da zan faɗa, haɗa waya ta riga ta faɗa, ko ba haka ba ne? Abin da zan faɗa ni ba wai wani abu ba ne mai yawa. A riƙe mana babanmu hannu biyu. Domin baban mutum yana yaro ya riga ya saba in ya nuna abu sai an masa. Saboda haka babanmu a riƙe mana shi hannu biyu don ba ma son giɗiɗiya gana akan makami.
Ba girin girin ba dai taimai. Allah ya sa wanda ake turewa ba wanda yake turewa da kansa ba.
Ke iya bakin ki. Kuma daga ganin Baba Shehu kin san cewa dai shi yake ƙara abin da ke cikin kora ta hannu.
Ni fa na ɗau cinikin baka kasuwancin ragwaye, shi yasa yawan magana baya ratsa kofofin kunnuwana. Shi yasa nake so in sanar muku bakin amarya na kaɗawa aljihunku ƙararrawa.
Ke, ba ni wannan dukiyar. Yanzu na tsabar ganganci a aljihu kike saka kuɗin duk da kada take garin nan.
Wallahi yau zakat ce take ta mun gardama.
Aka yi rawar banza bare ta Rasulullahi. Gari banza ma an yi tusa bare akwai ciki.
Wallahi.
A'a, ba shi. Jaka 25 ce.
Jaka 25. Ba zan ce maka na ƙi ba, amma kai ma ka san wannan farashin naka tun zamanin kakanninmu ne. Saboda haka ku je na sallame ku, duk abubuwan da ake ciki za ku ji daga bakin ango.
Me ake jira ne gwari ya kai toshi? Mu dai mun san duk duhun dare. Wallahi hannu ba zai manta baki ba. Kuma duk tsawon dare gari zai waye kuma za a fito a tada mu a rumfa.
Dama za mu zauna a ɗakin amarya ne. Karɓi kaza.
Ba shi.
Kin san gidansu kika zo in dai kaji ne sai kin cikin turi.
Ango sai ya gina ke ta gaban kurma ya.
Baba Shehu. Eh, kar ku za mu balla musu. Baba Shehu. Kai alƙawari komai aka yi zaka gaya mana.
Insha Allah rabbi.
Komai da komai ba.
Insha Allah.
Allah. Sai ka fito ba zauna abin ka. Zauna. Zo mu je, ku zo mu je, ku zo mu je. To sai fa abin da hali yayi. Sai abin da hali yayi.
Ya abin da aka yi in ji ka ta wal.
Madalla.
Ku mu je. Ku mu je. Ai mata ce tsakani. Aka gaya wasu ma mu balle mu.
Amarya, sai da safe.
Mu za mu je. Shikenan.
To sai da safe. A amarya. Wato kin san Allah, ba na tunanin akwai wata rana da za ta zo ta ture min wannan daren a cikin ƙwaƙwalwata. Domin kin san Allah, yaƙin da na ɗaura nan aure ki, ban taɓa tunanin zan cimma nasara ya kai har yau ga na gaki akan gada ba. Allah amarya, yanzu abin da ya dace kazan nan ne da ke yanzu.
Me za ka yi?
Wai in ci mana.
Kana nufin cin kazan za ka yi?
Eh.
Wai kazan siyan baki na waye ne?
Amarya da ango mana.
Ban taba jin haka ba ni. Ban taba ji ba. Duk kazan da aka siyo ranar siyan baki na amarya ce. Ci da ta yi ta tura kayanta.
To amma saboda Allah amarya, zai ga kajin nan gasan nan da yawa. Dan Allah ko dan fiffike na kidan samu a cikin baki na, wallahi yawun baki na sai ratatata yawun ne ke zuba.
Allah sa maliya ya zamo yawun bakin ka ya kwaranya ya zama ruwan maliya. Kaga ni fa wannan ƙanshin kazan nan ma da kake ji ba a san raina kake jin sa ba.
Ya?
Ha.
Wai to yanzu kazan nan ga ta guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, wajen guda biyar, amarya duk ki kaɗai zaki.
Kaga.
Eh.
Ni fa wannan kazan, wannan ƴan kuci-kucin kazan da ka siyo ba isa na zai yi ba. Ba isa na zai yi ba. Tashi za ka yi ka fita. Ka je ka siyo min wata. Ko in ce wasu. Idan na cinye wannan sai na ijiye wa'ancan su kuma na yi kalacen safe da su.
Lalle ki ce amarya kafa gidan gona ya kama ni irin na kajin turawan nan kenan. Tunda dai na ga alama amarya da na auro.
Kai!
Amarya komai ya ce ne ke ne na auro ki.